Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 15. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda ke zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Moonhome tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, a shirin da ya gabata, idan baka manta ba, mun kwana ne inda ganin yadda dare ya nausa ba bacci ba alamunsa ya sanya ta miƙewa. Tunawa da ta yi da ayar nan da Allah yake cewa, "Ku saurara, da ambaton Allah kawai zukata ke samun natsuwa." Toilet ta shiga a daddafe ta ɗaura alwala, sannan ta fito da shimfiɗan abin sallah. Ba za ta iya tsayuwar sallah ba saboda jiri-jiri take ji, saboda haka ta fidda Ƙur'ani cikin ma'ajiyar littafansu. Ta soma karatun can ƙasa yadda ba za ta tashi Rumana ba. Tana yi tana sharar hawaye har sai da ta ji ta gaji. Zuciyarta ta yi sanyi sosai sannan ta rufe. Ta daɗe sosai tana addu'a har sai da bacci ya rinjayi idanunta sannan ta kwanta. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku biyo ni domin jin ci gaban wannan labari. Cikin kwanakin duka ta yi duk wani ƙoƙari na kawarwa da kanta damuwar take ciki. Ta samu nasara bakin gwargwado. Kasancewar shi kansa Rayyan ɗin ba ganin shi take ba. Ta yi ƙoƙarin toshe duk wata kafa da za ta haɗa ta da shi. Hatta da wayarta kusan koyaushe a kashe take don kada saƙo ko kiransa ya shigo. Sai dai ko da ta buɗe ɗin bata samu ɗaya cikin biyu abin da take tunani ba. Sosai walwalarta ta ragu. Haka kuma ta ɗan faɗa kaɗan. Sai dai duka babu wanda ya kawo komai kasancewar cikin jarabawa suke, kuma sun riga sun santa da naci da kwakwar karatu. Ba ta da wani sukuni idan suka fara jarabawa har sai sun kammala ta fito da kyakkyawan sakamako. Cikin nasara taimakon addu'a ta kammala jarabawarta, Rumana kuma guda ɗaya ta rage musu. Har zuwa lokacin bata kuma sanya Rayyan cikin idanta ba. Ganin zaman hutu kawai za su fara ya sanya ta fara shirin tafiya Maiduguri, tunda sati guda ya rage a fara bikin Falmata. Sannan a gefe guda tana ganin wannan dama ce da za ta sake nisanta kanta da ruɗanin da take ciki. Ta sanar da Abba, tuni ya fara yi mata shirin tafiyar, wanda ya riga da ya saba daga shi har Daɗi Dalhatu. Har yau ji suke kamar Bukar na raye ne. Ba su bar yi wa ahalinsa komai ba. Duk lokacin da za su Maiduguri ba sa gajiya tafiya da hidima mai yawa. Ƙauracewa da ya yi wa cikin gidan baki ɗaya ya yi ta ne don ya samu sassauci, ita ma ya ba ta damar samun sassauci cikin zuciyarta. Bai kare ba ko da na sakan ɗaya, yana jin nasara na biye da shi ko ba daɗe ko ba jima. Duk da yakan ji zafin kalmar ƙi da ta ambata masa, amma ya ɗauki hakan a matsayin wata barazana ce kawai wadda bata ɗaɗa shi da ƙasa ba. Ba zai yiwu su tafi tare da Rumana ba saboda jarabawar ta guda ɗaya da bata rubuta ba, wadda za ta rubuta ta ne ana ya gobe za a fara bikin. Sun yanke cewa ranar ta gama za ta taho tun da ƙarfe 9 ce zuwa 11 sun fito. Ana ya gobe Rehana za ta tafi, Rumana ta yi mata rakiya gidansu gun Daɗi Dalhatu, ta yi masa sallama. Awwalu ne ya kai su haka suka dawo but ɗin motar ɗauke da saƙonnin da za a kai wa umminta Fanna. Yana ƙoƙarin shigewa cikin gidan Rehana ta hango shi. Bayansa kawai ta gano yana sanye da ƙananan kaya da takalmi rufaffe irin na maza sanye a ƙafarsa. Gashin kansa irin na fulanin buzaye ya kwanta har ƙeyarsa. Hannun shi ɗauke da jakar ofis da alamun dawowarsa kenan daga ofis ɗin, don ta ji hucin zafi na fita daga motarsa. Ko bata kalli fuskarsa ba ta san yayi kyau, don babu suturar da zai sanya bata karɓe shi ba. Shiru tai bata nuna ta gan shi ba, kamar yadda ta fuskanci Rumana bata gan shi ba, don bata son ta janyo musu shi. Tana ɗaki tana haɗa kayan nata jifa-jifa, tunaninsa na faɗo mata. Tana ƙirga yawan kwanakin da ta ɗauka rabon da ta gan shi. Wani lokaci ta kwaɓi kanta, wani lokaci ta ja tsaki, har sai da Rumana ta dube ta. "Lafiya kike, Sisi?" Sai ta saki murmushi tana jefar da rigar hannunta. "Lafiya ƙalau. Me ke going to? Ba na son in tafi ne ni kaɗai na barki. Tafiyar ba za ta min daɗi ba." Da gaske haka maganar take har cikin zuciyata. Sai Rumana ta yi murmushi ta rausayar da kanta. "To ya za a yi? Duk Dr. Buba ne ya janyo mana. Da tuni tare za mu tafin. Amma kada ki damu. Nan da kwana 6 kacal zan biyo bayan ki." Suka saki murmushi tare. A wani ɓangaren kuma, sammakon fita yi saboda wasu baƙi da kamfani ɗin nasu zai yi. Ita ɗin ma ƙarfe 8 ta gama shirinta tana falo ɗin Abba suna sallama. Kuɗi masu yawa ya miƙa mata. "Ga wannan ki kai wasu Fannan, ki gaishe su da kyau." Wannan kuma ya sake miƙa mata wasu.
Ki riƙe a hannunki saboda sha'anin biki. Duk wani abu da Kanuri ke yi, kada ki yarda a barki a baya, ke ma ki yi.
Ina 'yan uwa da abokanan arziki.
Barkwanci. Abban ba baya bane gun barkwanci da jan iyali a jiki. Babu muhallin cewa ba za ta karɓa ba, domin kuwa ba ta so ya ji ta mishi ba daidai ba. Ma'ana ba ta ɗauke shi a matsayin mahaifinta ba. Godiya ta masa mai tarin yawa, tana sake jin ƙaunarsu da ganin girma, kima da mutuncinsa cikin idanunta. Hakika babu abin da ya kai abota da mutanen ƙwarai daɗi. Gashi dai abbansu baya doron ƙasa, amma har yau suna cin ribar alaƙar da aka gina ta domin Allah. Har yau suna kula da ɗaukar nauyin iyalansa tamkar yana raye. Aboki na gari babu shakka riba ce duniya da lahira. Allah ka ci gaba da haɗa mu da masu son mu domin Allah. Ta ci gaba da faɗa cikin ranta, ganin yadda ya cika boot ɗin motar da kaya kala-kala, duk tsarabar Daddy Dalhatu da Abba ne, baya ga kuɗi masu yawa da suka damƙa mata. Lokacin da Auwalu ke ƙoƙarin tada motar, ta kai idanunta sashen da yake ajiye motarsa. Wayan bata nan, haka ke alamta mata mamallakin ne baya nan. Ta rufe idanunta a hankali, wani abu mai cike da rauni na kewaye zuciyar tata. Baya kaɗan ta tuno, wato duk lokacin da za ta Maiduguri ita kaɗai, ko da Rumana ko da Ummu ne, shi ke ɗaukar su ya kai su har tasha. Idan ta kama tashar za su tafi. Baya tafiya sai ya yi ta tsokanar su da zai missing ɗinsu. Har sai motarsu ta ɗaga zai dawo gida cike da kewa. Haka shi ke komawa ɗaukar su. Bayan doguwar tafiya da suka sha, cikin ikon Allah suka shigo garin na Maiduguri lafiya ƙalau. Kamar koyaushe gidan kakannin nata ta sauka. Ummin nata ma na can gidan, saboda ta zo kinin ba ta koma gidan da take aure ba sai bayan an kammala bikin. Wannan karan gidan akwai jama'a, yan uwa ba laifi, kasancewar gida ne mai girma da yalwa. A nan aka yanke za a gabatar da taron biki. Gida ne part part, wani part ɗin ma babu kowa ciki. Tana falon tsohuwa Hajja Yakura kakarsu, wadda yake makeke ne mai ɗauke da ɗakuna har biyar. Yan uwa duka na ciki ana ta murna da ganin juna. Family ne mai cike da haɗin kai da ƙaunar juna. Don haka kusan yawanci 'yan matan familin, waɗanda duka kusan age mate ɗin Raihana ne, shekaru kuma da matakin karatu baki ɗaya, suna gidan suna ta shirye-shiryen biki. Suna da wayewa daidai gwargwado don dukkan suna makarantun gaba da sakandare, baya ga ilimin addinin Islama da suke da shi. Lalle kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Bata bar cikin 'yan uwan nata ba, suna ta hira ana ta tsokanar ta saboda yadda yaren nasu ya so barin harshenta, don ba komai take iya ganewa ba ko mayarwa ba. Baba Gana shi ya fi takura mata, abokin wasanta ne, abban shi ɗan gidan ne. Dare suka raba bayan sun keɓe ita da umminta. Sosai take jin wani farin ciki na ratsa ta. Duk wani ɓacin rai da kunci da ya saura cikin zuciyarta ya dinga ƙaura daga ranta. Lallai uwa ba wasa ba ce, uwa ma ba da mama. Allah ka ji kan iyayen waɗanda suka rasu, namu kuma ka daɗe su da lafiya da nisan kwana mai amfani. Ka sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Ummin ta dube ta ce, wato su abbanki ba su gajiya da hidima dai ko da yaushe? Shekaru kusan 10 amma har yau ba su mance da Abubakar ba. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba su ladan abin da suke aikatawa duniya da lahira. Murmushi Rehana kawai take yi ta amsa mata da amin. Kiran Rumana ne ya shigo wayarta. Sosai suka sha hira, take gaya mata ashe bata gaya wa yaran yan za ta fi ba. Au, na manta ne sis. Ai kam ni dai ba ruwana, don ya nuna ɓacin ransa sosai. Wani zancen daban ta sako mata don kawar da wancan. Bata daɗe da ajiyar wayar Rumana ba, kiran Amir ya shigo. Katsewa ta yi, ta yi wa mamanta sallama, ta tafi ɗakin 'yan matan don sai ta fi sakewa a can. Sosai Amir ke jin daɗin yadda yake ganin sauyi tattare da Raihana. Takan sake da shi yanzu, ta amsa wayar shi, duk da har yanzu bai sami yadda yake burin samu daga gare ta ɗin ba. Ta sake sosai cikin danginta, ta mance da duk wata ƙura ta baro a baya. Da ita aka ci gaba da shirye-shiryen biki, inda ta fidda kuɗi cikin kuɗin da Abba ya bata ta yi duk wata siyayya irin ta bikinsu wadda za ta sa ta ta saje da 'yan uwanta, ita ma ta fito a babarbariyar asali. Kitso aka yi mata mai kyau irin wanda ake wa 'yan matan Kanuri a al'adance, kamar yadda aka yi wa sauran 'yan matan. Haka na aka yi mata jallalle mai kyau wanda ya sake ƙawata fatarta. Sai take jin ta a kanurinta sosai, musamman idan ta waiga ko ina ta ga kanta cikin 'yan uwan nata. Tabbas gida da daɗi yake. Ranar da Rumana ta taso, ta kira ta a waya ta sanar mata, da kanta ta shirya zuwan ɗaukar ta ita da Siyama da Najuwa, wasu cousin ɗinta da ta tafi zuwa ɗaya.
Tun daga tasha suka ɗauko ta cikin motar Baba Gana. Gwanin hira sai ya samu abokiyar yi, cike da raha suka iso gidan. Suna zaune a ɗakin su biyu, Rumana na cin abinci tare da huce gajiyar tafiya ta dubi Raihana. "Dube ki sisi, wallahi kin koma kanurin ki sak." Dariya Raihana ta yi. "Ke ma jira nake ki huta, nan da anjima zan sa a mai da ke. Dan har irin kitso na sai an miki." Dariya ita ma ta yi. Tana shirin yin magana wayarta ta fara ringing. Murmushi ya wadaci fuskar ta, kana ta tsame hannunta daga abincin ta jingina da kujera ta kara a kunne. "Ranka ya daɗe, kamar ka san cewa kana raina," in ji Rumana. Ba ko tambaya Raihana ta san cewa Rayyan ne, ta kuma san hirarsu da tsawo. Saboda haka ta miƙe ta kwashe sauran tarkacen kayan da Rumana ta gama amfani da su ta fice a ɗakin. Washe gari ya kama ranar ɗaurin aure ne. Ƙarfe 2 na rana za a ɗaura aure saboda dangin ango daga Damaturu za su zo. Ankon shadda kafatanin 'yan matan suka yi sea green. Ba ƙaramin kyau 'yan matan Kanuri suka yi ba, wanda Rumana da Raihana tuni suka saje cikinsu. Babu abin da ke tashi sai yaran Kanuri. Part guda suka ware 'yan matan amare, suna ciki suna harkokinsu. Musin jikan gidan wanda ba za ya wuce shekara 10 ba ya shigo ya ce Raihana da Rumana su zo, in ji Hajja Yakura. Rumana kam ba sa nan, an samu kafa. Ta bi Aishatu, wata cousin ɗin Raihana, gidansa za ta ɗebo kayanta na dinner ɗin anjima. Don Rumanan ta ce ba za ta zauna ba, gwara ta ga gari. Tafiya mabuɗin ilimi ce. Ankon shaddar ne ita ma a jikinta, sai dai ɗinkin buba ne iya gwiwa da zaninta. Rigar ta fita a jikinta sosai, ta soke ɗaurin ɗan kwalinta. Kitson da aka yi mata ya fito. Ba wata tazara ba ce tsakanin part ɗin Hajja Yakura da nasu. Sa'an nan sashen babu yawaitar zirga-zirga saboda can bayan gidan suke. Don haka haka ta fice abinta kai tsaye. A ɗan tsakar gidan Hajja Yakura ma ba mutane sosai. Gwaggwanninta ne ta yi musu sannu ta wuce. Sallama ta yi sannan ta ɗaga labulen ƙofar ɗakin. Hajja Yakura ce kaɗai zaune a falon nata. Ita ma sanye take da shadda ruwan lemu wato orange wadda ta sha aiki ta yi mata kyau sosai. Hakanan tsufanta ya ɓuya. Tsokanar Hajja Yakura da ta yi niyyar yi ce ta koma ciki sakamakon turaren da ya sheƙa. Babu lokaci kuma idanunta suka sauka a kansa. Tuni dama nashi idanun na kanta tun sanda ta nufo ɓangaren. Jikin shi ya bashi. Rayyan ne zaune yake gaban Hajja Yakura abinsa tamkar shi ma ɗaya ne daga cikin jikokinsa, duk da kusan haka suka ɗauke shi. Sanye yake da farar shadda ƙal mai azabar kyau da ɗaukar ido. Riga 'yar ciki da wando har da babbar riga, dukkansu sun sha aiki ash color. Hular kansa da agogo kuma duka ash, har da sau ciki da ta gani a bakin ƙofa. Gazatanta wani bakon Hajja Yakura ta yi na daban. Ya zuba kyau wanda faɗarsa ma ɓata baki ne. Tamkar wani kyakkyawan Balarabe da ya ari kayan Hausawa ya sanya. Idanunta ta janye tana jin wata fargaba da zulumi na maye gurbin nutsuwa da kwanciyar hankalin da ta ɗan samu. Wani zullo zuciyarta ta fara yi mata. Ƙafafunta suka yi sanyi tamkar an doke su. Cike da dakiya ta saki labulen ta ƙaraso cikin ɗakin. Har yau bai daina kallonta ba, ji yake ba zai iya janye idanunsa daga kanta ba. Wani irin kyau ya ga ta yi masa. Tsohon tsumin santa da yake zaton raguwarsa ya fara dawo masa sabo fil ya soma taso masa. Komai nata mai sanyi ne kamar yadda halayyarta take. Tabbas haka yake. Ga na Hajja, ga ki kuma, baki ga yayanku ba ne? Murmushin yaƙe ta saki tare da zama kusa da ita. "Ki bari na zauna mana tsohuwa. Sannu da zuwa yaya Rayyan, ya hanya? An iso lafiya, ya mutanen gidan?" Rankwashi Hajja Yakura ta sakar mata aka tana faɗin. "Jimin saunar yarinya, sai ka ce 'yar jarida, haka kanawan ke saukar baƙi da tambayoyi?" Murmushi ya saki yana duban ɗan ƙaramin bakin Raihana da ta sake tsuke shi tare da ya mutse fuska alamun ta ji zafin rankwashin. "Bar ta Hajja, wata gajiyar take son tara min da wannan tarin tambayoyin bayan wadda ke jikina ko? Eh, tsabar iya shashanci ne ai," cewar Hajja Yakura. Idanunsa ya limshe ya buɗe su, har yau idanun shi na akanta. Ita kuma ta ƙi dubansa don so take su rabu lafiya ba tare da ya haddasa ma zuciyarta komai ba. "Komai lafiya lau Raihata." Yanayin yadda ya fidda sautin sunanta ya sanya ta ɗaga kai ta dube shi, ya kashe mata ido ɗaya. To fa abin da take gudu sai da ya faru. Tuni ya aike wa zuciya da gangar jikinta wani irin dafi da ya zare mata dukka wata laka ta jikinta tashin farko. Ƙasa ta yi da kanta tana jinjina shu'umancin Rayyan ɗin.
Tana jin tamkar da biye mata irin wannan kallon. Hajja Yakura ta mata umarnin ta ba su masauki, sannan ta zo ta karɓar masa abinci. Tamkar ta zura da gudu su neme ta su rasa, haka ta ji. Tabbas idan ba ta yi wasa ba sai Rayyan ya fama mata ciwonta. Amma ya ta iya? Ba shi yiwuwa ta bijirewa umarnin Hajja tunda ba ta da wata hujja da za ta bata. Sai lokacin take da ta sanin barin Rumana ta bi Aishatu, da tuni ta janye jikinta ta bar ta da shi su karata. Ta bayan gida suka kutsa yankin da ta san ba mutane, tana gaba yana binta a baya. Hakan ne ya ba shi damar ƙare mata kallo. Cikin jikinta ita kanta ta tsargu. Tafiya kawai take tana harɗewa, jinta take tamkar tare take da dodo. Kin yi kyau Raihata, kin yi kyau sosai. Tilas na biyo bayan ki saboda 'yan fashi da makami. Idan akwai babban ɗan fashi, ai kai ne na farko, baka da na biyu, ta faɗa cikin dakiya da kuma manufar katse duk wata hira da za ta haɗa ta da shi. Dafin da yake zuba mata da idanunsa kawai sun ishe ta, ba sai ya ƙara da kalamansa ba. Wata sassanyar dariya ya saki. Bata ankara ba ya sha gabanta lokaci guda suna daf da bakin falon da zai sauka ɗin. Ya yi dab da ita, da sauri ta ja baya tana dubansa. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.